Sanata Rufa'i Hanga ya ce a fili yake ana raɗe raɗi da zargi dan gwamna yana sayan kadarori a wurare daban-daban. An ce ya ja hankalin hukumar EFCC, ya ce sai da gwamnan Katsina ya ceto yaron ba.
A shi da kansa yake wannan magana, shi Rufa'i Sani Hanga a shekaru irin nasa, wannan zance ai irin namu ne ba irin nasa bane.
Kamar ya?
Da ya kashi irin wannan magana a matsayinsa na kowa yana ganin girmansa. Ya fara abin nan da ake cewa hasada da girmansa da komai. To ai wannan abun kunya ne ma. Abun kunya ne wannan maganar ba. Ai shi in abu ya taso irin wannan tsakanin shugaba da yaron gida, shugaba na gari ko babba na gari ko yaro na gari, daidai to yake kawowa. Bare ma ba faɗa aka yi da Kwankwaso da Abba Gida Gida ba, ba fa rigima ake yi ba. Me ya kawo wannan magana a gunsu shi ba? To yaro ya je yana saye saye kaza da kai kaza. To me ya kawo wannan magana? Wallahi wannan irin lamari.
Alhaji Garba, wanda ya sayi iska ƙura ce rabansa, ka yarda da wannan?
To na yarda da wannan. To me ya kawo wannan magana kuma?
Me zai sa shi gwamna ya butulce musu?
Ba su ma sun yadda ba su da jam'iyya, suna neman jam'iyyar da za su ga yanzu wannan shine butulci. To in butulci ne, ai tarihin nan dai yana nan ba zai baje ba. Gashi nan ana ta kallo, ana ɗauko jiya, ana ɗauko yau, ana daidaitawa, ana ganin tayar a kori kura za ta yi watantan. Wannan wani al'amari ne na rayuwa wanda kowa ya zaɓa abin da yake so shi zai a rayuwarsa, in dai bai saba shari'a, bai saba addinin musulunci ba. Dan me zaka hana mutum sukuni a rayuwa?
Da gaske ne baki ya fi takobi kashe rai a wannan zamani?
Baki ya ɗara takobi ta adi, ya ɗara bindiga ma ta adi, amma ka sani bakin musulmi bai da haɗari. In dai musulmi zai yi magana cewa aka in zai magana ya faɗa alkhairi. Me na ɗauko wancan maganar ka zo ka liƙa, ina ruwan ɗan gidan Abba da wannan zance?
Alhaji Garba, an ce inuwa ba ta gayya, duk wanda rana ta kora da kansa zai je neme ta, ka yarda da wannan tsarin?
Ai daman inuwa ni'ima ce, ita ake nema ba ita take nema ba. Haka zancen ka yake. To me ne?
To ka ga kwa shi ne ya je neman wannan tsari da kansa, domin da ana tare da irin wannan bita da kulle babu shi.
To ai yanzu makaga Kabiru.
Na'am.
Shi fa son zuciya bacin zuciya ne. Duk wanda ka gan shi a rayuwarsa ta duniya mutukar ba zai ja girmansa ba. To za ka waye gari ya koma ya fi yara lalacewa.
To ai bayan wannan ma ya ƙara yin wata sabuwar magana. Ya ce watakila dama gwamna Abba yana da ƙiyayya Kwankwasa tun fil azal, in dai ko ba wasu ne suke matsa mai sai ya rabu da Kwankwasa ba.
To ai lamarin nan dai na Allah ne. Ni fa har gobe ni Garba da nake magana da kai ban yadda Abba ya ci mutuncin Kwankwasa ko ya butulci ba. Kuma na faɗa na kuma faɗa, idan Abba ya wa Kwankwasa butulci, Garba zai mar adawa. Na faɗi wannan ko?
Eh.
Dan me Abba ba shi da yanci da yake cewa daman yana jin haushin Abba? Kaga da faɗa ɗan cikin kan kai bai shi ya balaga ka bashi dama. Haka Allah ya ce. Babu wani dalili, su abu suke yi na son zuciya. Burinsu kullum su zuga yara. Gwamnatin Ganduje shekara 2 suka tada fitina, suka ce rigima ce a fita. Suka yi wa yara kamfe, suka ce ku zo za mu kafa sabuwar gwamnati. Yara ba su mori gwamnatin Ganduje ba, kuma su suka kafa da mata da yara. Aka dawo yanzu aka ce an kafa Abba Gida Gida. Shi ma gashi ba a je ko ina ba, yanzu shekara 2. Za su shiga rigima wata daban su tara yara. Kullum yaran ku yan siyasa ku sun koma bayi, sai su kafa su gina kuma a kore su, ba za a ci da su ba.
Wanda ya sha maganin hauka a cikin hankali ya sunansa?
To ni ban sani ba, maganin hauka dai mahaukaci ake baiwa. Amma mai hankalin insha Allah jin rigakafi ne ko? To in ba rigakafi ba na da hankali ka sha maganin hauka, Kabiru.
Batu ake na cewa Kwankwaso ne ke tafiyar da gwamnatin Abba ta bayan fage, lamarin da wasu ke kallon yana wa'adi na uku kamar yadda Muhuyi Magaji Rimingado ya furta. Ya ka kalli wannan batu?
Ai wannan zantuka farawa aka yi. Abinda Kwankwason bai gane ba kullum nake gaya masa shine ya biyo ɗansa su zo su yi jam'iyya. Kwankwaso na kowa ne. Wannan tono ma na gaba. Ai kaga yanzu ma ta yadda haka ne, ta nuna haka ne. Domin yadda hankalin Kwankwaso ita idan shine gwamnan karo na uku ba, ai ban ga abin da zai tada hankalin Kwankwaso ba dan Abba ya ce zai tafi wata jam'iyya.